Ya ba mu yadda mutuwa za ta riski zindiƙai, mulhidai, makiya addinin manzanni. Allah maɗaukin sarki ya riga da ya ba mu siffar. To sai Allah ya nuna mana ita a aikace akan wa? Alhaji Ibrahim Inyas. Ya nuna mana ita a aikace. Na ɗaga littafin na nuna, kuma nace ba na Ahlus Sunna bane. Qutubi daga cikin qutubansu shi ya rubuta wannan. Wa shahida shahidun min ahliha. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana almar'u ma'a, almar'u ma'a. To karka kuskura wallahi ranar tashin alkiyama ka tashi akan tutar ire-iren waɗannan mutane. Ya jama'a, abubuwan da nake so in tattauna suna da yawa. Abu na farko, kadiyar da yan bidi'a suka ɗauka suke ainihin tariritawa kan cewa Dr. Abdulaziz Idris hafizahullahu ta'ala ya faɗi maganar da bata dace ba. Tun a farko mun so a yi zaman, mun ebo kayayyakin aiki, mun ebo kayayyakin yaƙi. La'ujahidanna idaka ma abqaitani wala aj'alanna qitalahum daidani. Wannan shine alƙawarin da muka ɗauka tsakaninmu da Ubangiji. To sai dai daman yan bidi'a barazana ce kawai, daman ita ƙarya barazana ce kawai, in ka neme ta anjima za ka rasa. Allah maɗaukakin sarki ya riga da ya ba mu misalin ƙarya da gaskiya a cikin suratul Ar-Ra'd. Babu lokacin ja. A lokacin da muka zo, ina muku rantsuwa da Allah, irin waɗannan abin da suke tuhuman dakta da shi, irin muna da shi da yawa, irin waɗannan alfazun a cikin Jawahirul Ma'ani, amma ba sa karatu, ba su san da shi ba. Da idan da sun kuskura an zauna, wallahi tun a marhala ta farko za a riga da a samu natija. Amma mu tafi a gurguje. Duk abin da ba Allah maɗaukakin sarki ba halitta ne. Mun yarda da wannan. Duk abin da ba Allah maɗaukakin sarki ba fararre ne. Mun yarda da wannan. Mu shiga Jawahirul Ma'ani mu ɗauko ƙa'ida guda ɗaya sai mu wuce da matsala. Jawahirul Ma'ani, Darul Fikiri, shafi na 173, Alhaji Ahmadu Tijani ya riga da ya ba mu ƙa'ida, yake cewa wannan ƙa'idar ba daga cikin littattafan Ahlus Sunna muka ɗauko ta ba, daga cikin Jawahirul Ma'ani a shafi na 173 yake cewa wala yusta'adhu bi hadithi, innama yusta'adhu bil wasfil qadim wa huwa sifatu dhat. Shehu Ahmadu Tijani shi da kansa ya ba da ƙa'ida. Wannan na ɗan basu haske ne da satan amsa. Na kuma gaya muku ire-iren waɗannan suna da yawa a cikin me? A cikin littattafansu su ma. Shehu Tijjani ya ce wala yusta'adhu bi hadithin, ba a neman tsari da dukkanin abin da yake alhadith. Dukkanin abin da ba Allah maɗaukakin sarki ba fararre ne ko ba fararre ba ne? Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai ne al'awwalu al'akhiru. Duk abin da ka ɗauka ka ɗaga ka nuna, in dai ba Allah maɗaukakin sarki ba ne, fararre ne. To Shehu Alhaji Ahmadu Tijjani ya bada ka'ida, yace wala yusta'adhu bi hadithin, ba a neman agaji da taimako da ainihin neman tsari da dukkanin abin da yake samamme. Innama sai ya kawo adatu hasrin wa qasrin a wurin malaman balaga, yace sani dai kawai yusta'adhu, ana neman tsari ne bil wasfil qadimi, da wanda yake da siffa ta alqadimu, wa huwa sifatu dhat. Wannan shine sifar zatin Allah madaukakin sarki. Yan uwa musulmai ahlus sunna, mu gode wa Allah. Wallahi thumma tallahi, da'awar sunna ce Allah madaukakin sarki ya ƙarfafa, kuma farin ciki ne gare mu mu ahlus sunna, ko da dan bid'a yayi da'awar cewa yana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan samara ce ta da'awar sunna ta sa har yau yan bid'a tilas da dole ya kama su, dole sai sun intisabin kansu zuwa ga as-sadiq al-masduq Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A jiya wallahi thumma tallahi, dan bid'a bai da alaka ta kusa ko ta nesa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In kaga yana kumfan baki, akan shehin sa ne. In kaga yana kumfan baki, akan muridin sa ne. Amma ahlus sunna suka zo suka yi da'awa, suka nuna cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne fa wanda za a masa biyayya, shi kadai ne fa wanda za a yi koyi da shi, shi kadai ne fa cikakke 100%, shi kadai ne, shi kadai ne, shi kadai ne. Aka wayi gari al'umma idon ta ya waye, An gane waɗannan shehunan da ake nuna ma duniya da cewa kamar in ka saba musu, in sun yi fushi da kai, zaka lalace, zaka talauce, an gane tsumman bola ne kawai, tsorata mutane yake, in ka bi ka taka shi ba abin da zai faru. To tilasta kama su, tunda shehunan nasu sun zamanto tamkar tsumman bola, wanda in ka gan shi a cikin duhu duhu zaka zaci wani abun cutarwa ne, amma in ka iso zaka taka shi ba abun da zai faru. Tunda aka gane wannan shine matsayin shehunan, sai aka sake duba, to waye duniya take ganin da daraja? Aka gane Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda sunna ta yi da'awa, an gane cewa an haska wa duniya babu wanda za a ainihin yi wa soyayya ta gidan gaba face Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai aka dawo aka fake da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan nasara ce a gare mu, mu ahlus sunna, domin mu ne aka san mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu liman yuhibbu muti'un. Shi ma Ahmadu Tijani ya kawo an. Ashe wannan nasara ce a gare mu ta ɗayan ɓangare. To inda gizo ke saka, na rantse da Allah, na yi wata magana a wancan zuwan nawa, yanzu ma zan maimaita ta. Ɗan ɗariƙan Tijjaniya da abin da ke cikin littattafansu, na rantse da Allah, idan a bisa ilimi ne, bai yadda da hatta musuluncin wanda ya kawo musuluncin ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na faɗi magana, kuna bi na bashin me? Bashin hujja, ku biyo ni. Jawahirul Ma'ani, bugun Darul Fikir, shafi na 143. Mu saurari waɗansu ƙa'idoji da zai sa, sai kuma mu saurari akan wa waɗannan ƙa'idojin zai ɗabbaƙa su. Ƙa'idoji ne waɗannan mutanen za su saka, amma za su ɗauko waɗannan ƙa'idojin su ɗabbaƙa su akan khairu khalqillah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ma dukkanin waɗansu waɗanda Allah ya ɗaga ya nuna ya ce suna daraja. Jawahirul Ma'ani, Darul Fikir, shafi na 143. Shehu Ahmadu Tijani yake cewa wa inda al'arifina, a wurin arifansu, kullama shughila anillahi walau lahzatan min ad-dahri fa huwa ilahun dunakum. Dukkanin abin da ya shagaltar da wani, ko da daidai da kyaftawan ido ne a cikin tsawon zamani, to wannan abin da ya shagaltar da mutum daidai da kyaftawar ido a cikin tsawon zamani, to wannan abun ana irga shi a matsayin wani Allah wanda wannan mutum ya shagala da shi, yake bauta masa. Mu riƙe wannan a matsayin ka'ida. Wa inda al'arifina kullama shugila anillahi walau lahzatan min ad-dari fa huwa ilahun dunahu fama yashtagiluna anillahi tarfata aini. Sai yake gaya maka su arifai ba sa shagalta daga Allah, ya zamanto ƙwaƙwalwarsu ta shagalta daga barin tunanin Allah ko ne abu makamancin haka a cikin tsawon zamani daidai da kyaftawar ido. Mu riƙe wannan a matsayin ka'ida. Mu tafi gaba, mu sake zuwa Jawahirul Ma'ani, Darul Fikir, shafi na 132. Yake cewa kullama shugira anillahi tagutun, duk abin da ya shagaltar da bawa daga ainihin Allah, wannan abun fa tagutu ne, walau lahzatan min ad-dahr, kuma koda daidai da kyaftawar ido ne a cikin tsawon zamani. Kulna, sai suka ce masa, hadha nisbatul hadarati ilahiyya, wannan shine haƙƙi na nisbar halarar Allah madaukakin sarki, li'annaha, domin ita halarar Allah madaukakin sarki, la taqbalu al-ishtighala, ba ta karɓan ainihin ashagaltu a barta, bil gairi, da wani wanda ba Allah ba, hatta lahazatan wahidatan, koda daidai da kyaftawar guda ido ne. Fa innal arifa billahi, domin arifin Allah madaukakin sarki, law ashara, kai ba ma maganan shagalta ba, idan da zai yi ishara ila ghairillahi lahazatan wahidatan, zuwa ga wani wanda ba Allah ba, to la durida, wallahi da an kore shi, aw suliba, ko da ainihin an tube shi, aw uqiba uqubatan azimatan, ko kuma da an saukar masa da wata uquba mai girma. Wannan ma mu riƙe shi a matsayin ka'ida. Jawahirul Ma'ani, shafi na 65, yake cewa wa kullama kana min mutaba'atil hawa. Yanzu ku riƙe waɗancan, shikenan, mu je nan. Yake cewa wa kullama kana min mutaba'atil hawa, duk abin da ya kasance na bin son zuciya, walau kana mahmudan, koda wannan abun din wanda kake ganin sa na son zuciya, zaka irga wannan son zuciya a matsayin son zuciya mahmudi, abun yabo ba abun zargi ba, to fa huwa shaynu, Wannan son zuciyan da kake ganin shi babu damuwa a cikin shi, abun yabo ne ma, to shainun alal abdi, a wurin bawa kaskantacce ba wannan abun aibi ne a gare shi, fi hadaratillahi, dangane da halalar Allah. Walidha, saboda haka, umira shuyukhu, aka umurci shaihunai, bi kamhil muridi, da ainihin kame muridansu, wa zajrihim, da ainihin tsawatar musu, an mutaba'atil hawa, game da lamarin bin son zuciya. Saboda menene bin son zuciya? Ya gaya mana game aibi ne, ko da menene mahmudi ne. Sai ya ci gaba da magana, yake cewa fi aqalli qalilin, cikin abin da yake koda dan kaɗan ne. Sai ya bada ka'ida, yace li annal murida, domin shi muridi, fi waqti.